Haka nan sai san Sayyidina Aliyu, wa kadhalika hubbu Ali min al-iman. Sai Sayyidina Aliyu yana daga cikin imani, wa bugduhu min an-nifaq. In Sayyidina Ali yana daga cikin wa? Munafinci. Domin Sayyidina Ali ya faɗa dama da kansa, ya ce akwai wanda soyayya ta za su sa su je wuta, tsananin sona za ta kai su wuta. Akwai wanda tsananin ƙina zai kai shi wuta. Kaga wasu tsananin wa? Soyayya, wasu kuma tsananin wa? Waɗanda suka tsananta ƙiyayya kan Sayyidina Ali sai suka kai shi har matsayin Allah, suka kai shi har matsayin manzala. Tsananin san da suke Sayyidina Ali har cewa suke asali ma fa wannan annabtar da aka ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam kuskure aka samu. Asali an Sayyidina Ali ya kamata a ba mawa. Wai da aka turo mala'ika Jibril ya zo ya ba da saƙon annabtan, sai duba sai ga Sayyidina Ali na kama da annabi, annabi yana kama da Sayyidina Ali, sai ya rasa waye Muhammadin a ciki, sai ɗauka to ala aka ce ba ma, sai ɗauka ya ba mu Muhammadu. Soyayya ya kai su. Ka gani? Ta kai ga soyayya ta ga an kai an baran-baran an kai shi matakin Allah ta yadda in mutum zai mutu zai cika da kalmar ya Ali. Madadin kana cewa la ilaha illallah, kowa burin shi abin da yake so cika da shi, to su burin su su cika da kalmar yawa ya Ali ko ya Hussein ko ya Zahara. Kin Sayyidina Ali kuma wasu nawasib su kuma kiyayyansu da Sayyidina Ali ita zai kai su wuta. Wasu kuma tsananin san da suke Sayyidina Ali zai kai su wuta, saboda san ya wucewa misali ya kuma babun wa babun guluwi. To shi yasa shi Sayyidina Ali alama ne shi ma na ma'aunin soyayyarsa. Ta haka duk wanda kaga yana kin Ali munafiki ne. Duk wanda kaga soyayyar shi kuma ta wuce kima har ya kai shi matakin wa allantaka, mushriki ne. An fahimta? To kowanne daga cikin sahabbai yana da falalan da Allah subhanahu wata'ala yawa ya keɓe shi da shi. Shi yasa Sayyidina Ali da kanshi sai da ya rera ma kansa waƙa saboda yadda yake ji cewa Allah ya bashi wata baiwa wanda ba a ba ma wata bayan shi cikin sahabban manzo Allah. Domin dukkan su ka zuwa akwai wani mataki da zaka babu wanda yake banta da shi sai wani sai wani. Sayyidina Ali da ya tashi sai yake cewa Muhammadun nabiyyi akhi wa sihiri wa Hamzatun sayyidu shuhada'i ibn ammi, ko wa Hamzatun sayyidu shuhada'i ammi. Sai ke cewa wa Ja'farun allazi yudhi wa yumsi yadiru ma al mala'ikati bin ammi. Sai ke cewa wa bintu Muhammadin sakani wa irsi manut lahmiha bidami wa lahmi. Sai ce wa sibda Ahmadin waladayya minha fama, sai ce famin fama, sai ke cewa faman lahu minkum lahu sahamun ka sahami. Yace sabaqtukum ila al-islam turra. Yace kaga annabi Muhammadu, ya ce manzo ne kuma dan uwana ne kuma sirikina ne. Sai ce wa Hamzatu sayyidu shuhada'i ammi. Sannan ga sayyidina Hamza wanda yake shugaban shahidai, shi ma amina ne. Sai ke cewa wa bintu Muhammadin irsi sakani wa irsi, ga ‘yar annabi Muhammadu ita ce na Fadima, amarya ta ce. Manu lahamiha bidami wa lahami, nama na ya haɗu nata, jini na ya haɗu nata. Wasibda Ahmadun wa laidayya minha, ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne Hassan da Husaini, ‘ya'yana ne kuma daga wajenta na samo su. Sai ce faman minkum lahu sahamun ka sahami, daga cikin kuwa yake da rabo irin nawa. Yace sabaqtukum ilal islam turran, na riga ku shiga addinin musulunci kakaf ɗinku. Sai ke cewa sagiran ma balagtu awana hilmi, tun ina ɗan ƙarami da ni aka taso cikin addinin, tun kafin in kai munzalin balaga. To cikin kuwa ke da wannan? Sai na Ali kenan. To kaga a nan ya samu wani falala kuma wanda yake jinjinawa da kansa, tunda kaga a can wajen yake cewa na manta wancan da ya ce wai wato ainihin wa Ja'farun yumsi wa yudhi, ko wa Ja'farun ladhi yudhi wa yumsi, ga dan uwana Ja'far wanda yake wayan gari yake kaiwa yamma, ya diru ma'al mala'ikati bin ammi, yana tashi tare da mala'iku kuma dan amina ne. Ka san a lokacin da aka yi yaƙi an sassare masa hannu, bayan an kashe shi yayi shahada an sassare masa hannu.
Daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya gaggawan sayyidina, gashi nan da suna Ja'far. Annabi ya yi bakin ciki, ya yi takaicin kisan da aka masa, saboda kisa ce da aka yi masa kisa ta wulaƙanci, don sassara shi suka yi, suka daddatsa hannunsa. Don ya riƙe tuta ne suka sare hannun, ya sake rikewa da wannan hannun suka sare ta, ya riƙe da gundulmin hannun don baya son tutar la ilaha illallah ta fara ƙasa. Daga nan wannan lokaci kawai abin da ya biyo baya suka sassara shi, a nan ya faɗi ya koma zuwa ga mahaliccinsa. A daidai wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kan gawansa ya ce wallahi na ga mala'iku suna tashi da Ja'far za su kai shi aljanna. To shi yasa Sayyidina Ali yake cewa wa Ja'faru allazi yudhi wa yumsi yadiru ma al mala'ikati bin ammi. Ja'far ɗin nan ne da yake wayan gari ya kai yammaci yana tashi da mala'iku a duk safiya da maraice a cikin gidan aljanna. Wato wannan hannun annabi ya ce an musaya masa da fuka-fukai da suka sare masa, sai Allah ya mai da su fuka-fukai. Wannan shine darajar da wato ainihin sayyidina wato Ja'far ya samu a daidai wannan lokaci. To wannan shine yake cewa alaman san Ali yana daga cikin alaman imani. To da haka ko mu jira ne, lokaci na tafiya. So kamar yadda za ku ji ana cewa wai mu Ahlus sunna ba ma son Sayyidina Ali, ƙarya ne, zalunci ne wannan, ko ba haka ba ne? Shi yasa za ka ga duk wanda ake zuwa a zauna ana gaya musu wannan magana, in sun zo sun ga muna magana akan Ali sai su riƙa sai su samu confusion. Wai tukunna tsakanin malaman da suka gaya mana cewa Ahlus sunna suna kin Ali, da su din da aka ce su suna kin Ali, dan Allah wa za mu gaskata? Saboda can an ce suna kin Ali, nan kuma gashi ana karanta falalan Sayyidina Ali cikin littafansu. To idan sun tashi suna kuɗin goro ne. To su kuma Shi'a dalilin da yasa suke zagin sahabbai shine afkuwan sabo, ko kuma a ce sahabi ya sauka daga layi. Kamar yadda muka karanta satin da ya gabata muka ce ba ma'asumai ba ne, suna ma Allah laifi, amma Allah sai ya ce yawa ya yafi. To su afkuwan cewa a cikin sahabbai akwai waɗanda akan samu sun yi laifi, tunda a nan ma mun karanta sahabin da ya ɗauki labari ya kai mawa mushrikai, amma manzala me ya ce a kansa? Umar da ya ce zai kashe shi, mai manzala ya ce? Ya ce kar ka kashe shi saboda ya halarci yaƙin Badar, kuma Allah ya ce ya yafe ma duk wanda ya halarci yaƙin Badar. Da aka wannan tsakanin shi da Ubangiji ne. To kaga a nan muna da dalilai wajen kore wannan shubhar. Na biyu sai khawarij. Su kuma khawarijawa suna kore abin da ya shafi, suna cewa sahabbai a cikinsu akwai munafukai. To kuma a satin da ya gabata mun ba da an samu ce munafik sahabi yana cika ka'ida nawa? Guda uku ko? Shine wanda ya imani da annabi, sannan ya ga annabi, sannan ya mutu akan wa? Akan imanin ko? To har ma muka kawo misali muka ce a Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin sahaban annabi amma ba sahabi ba ne, saboda ya karya ka'ida nawa? Ka'ida biyu. Saboda ya ga annabi amma babu cikakken imani, sannan bai mutu akan wa ba? Akan imani ba. To ka taba ji an ce sahabi Abdullahi bin Ubay bin Salul? Ka taba ji an ruwaito hadisi? Kaga baya ciki. Sannan muka sake kawo misali cewa ga Najashi ya cika ka'ida nawa? Ya cika ka'ida ƙwaya ɗaya. Ya rabu da, ya cika ka'ida ƙwaya biyu, ya amma bai cika ka'ida guda ɗaya ba, dan haka shi ma ba sahabi ba ne. Tunda kaga yayi imani da manzo Allah sannan ya mutuwa akan imani amma bai gawa ba, bai ga annabi ba, dan haka ba sahabi ba ne, amma muhdarim ne, yana cikin mutanen kirki. Amma kuma sun yi rayuwa da wa? Sun yi rayuwa da manzon Allah zamanin manzon Allah amma bai ga manzon Allah ba. To sai muka ce dukkan wanda aka same shi da nifaka cikin sabon manzon Allah kuma aka ba da shaida mara kyau a kansa, Qur'ani ya soka a kansa kamar yadda ya soka kan Abdullahi bin Ubay bin Salul, to wannan ba sahabi ba ne, dan ya karya ka'ida ta wa? Ta sahabtaka, ko ba haka ba? Mun kawo wannan. Sannan sai waɗanda suka ce sunan mutane kashi na uku da suka ce suke zagin sahabbai shine Nawasib, wanda su kuma suna kin Ahlul Baiti ne. Dalilin su kuma wajen kin sahabbai shine suka ce babu adala tsakanin sahabbai. Idan ko za a samu adala tsakanin sahabbai sai an daidaita matsayin su. Ma'ana ba za a ce Abubakar shine mafificin wa sahabbai baki ɗaya ba, dole za a ce gaba ɗaya darajarsa ɗaya, kuma ba zai yiwu ba.
Domin ko a cikin annabawa ba darajar su ɗaya ba, a cikin mutane ma ba darajar su ɗaya ba, bare kuma a cikin wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan muna da dalili guda sama da 1000 wanda za mu rushe wannan. Sannan mutane na huɗu su ne mu'tazila. Su kuma mu'tazilawa sun ce su ma duka dai suna dangantuwa zuwa ga abin da wato ainihin nawasib suka dangantu, amma nawasib sun shahara wajen zagin Ahlul Baiti ne, da haka suna daga cikin makiyawa Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Khawarij suna daga cikin su ma makiyawa Sayyidina Ali dan sun yaƙi wa Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. To da haka to ya za a yi kutun goro a ce Ahlus sunna suna kin wa, suna kin Ali? Kaga wannan tilka izan qismatun diza. Ba ma kin Ali, ba inda zaka ji a karatun mu wai muna tsine ba Sayyidina Ali, ba wannan karatun babu, saboda mu mun yarda da su a matsayin su nawa. Abinda kuma ya faru tsakanin su da sahabban Annabi wannan tsakanin su ne, ba abin da ya shafe ka ba ne, abin da ya shafe su ne da ubangijinsu. Wannan yaƙi da aka yi ta Jamal da yaƙin Siffin da aka yi duk abu ne wanda yake tsakanin su da wa, tunda a cikin sahabbai ma akwai wanda ba su shiga yaƙin ba, sun ja hannunsu sun ja bakinsu sun yi shiru, wasu kuma sun shiga sun yi shahada da sauran abubuwa makamantan wannan, wanda karatu ba zai bari a kawo nan baki ɗaya, amma na haska muku ne. An gane wannan da kyau? To wannan shine kan abin da ya shafi sayyidina wa, Sayyidina Ali. Da haka muna son Sayyidina Ali sama da yadda Shi'a suke son sa, wallahi muna kishin sa sama da yadda Shi'a suke kishin sa. Kuma muna jira a kawo mana wani karatu ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya da wani malamin sunna ya zagi Sayyidina Ali, babu shi. Sai dai a yi ta karere ana yankowa a ce an ce kaza, a kawo complete ɗin muji a ga in an yi zagin. Ba wanda yake kin Ali, hasali ma duk wanda ya bayyana wajen kin Ali kafin ku yaƙe shi, mu za mu yaƙe shi, mu za mu yaƙe shi. To wannan duka yana daga cikin abin da muke so jama'a su fahimta akan wannan babin. To sai ce me? Sai ke cewa a wa inna ma yu'rafu fadailus sahaba min tadabburi ahwalihim. Ana gane falalan sahabbai ne da lura da yanayin su, wasiyarihim da tarihin su, wa asari.